ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, wanda a yau mun yi da ranar Asabar, mun shiga daren Lahadi, muna 26 ko abin da ya kama da haka a cikin watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda yake dacewa da 2 ga watan 10, miladiya 2021. A yau insha Allah ta'ala matsalar da za mu tattauna ko kuma karatun da za mu yi yana ɗaya daga cikin karatuka masu mahimmanci insha Allah ta'ala a dukkan rayuwar musulmi gaba ɗaya, wanda unwanin shine tazkiyatun nafsi wa tarbiyatuha wa wasailu zalika wa asbabu al-inhiraf wal mu'awwiqat. Ma'ana yadda mutum za ya yi ya tsarkake rayuwar shi ya kuma tarbiyyantar da kanshi tarbiyya kyaukyawa, da kuma hanyoyin da mutum yake bi domin tarbiyyantar da kanshi akan rayuwa mai tsari da kuma tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma da dalilai da sabubban da ke sa rayuwar mutane takan lalace ko tarbiyyar mutum ta lalace ko rayuwar mutum ta tarwatse, da kuma matsaloli da ƙalubale wanda mutum yake tinkara wanda suke zamantowa dalilin gurɓacewar rayuwar shi da lalacewar ta. Dukkan al'ummomi gaba ɗaya, musulmai da kahirai, kowa yana yunƙurin a ce ya samu kanshi akan tsari wanda yake kyaukyawa da kuma rayuwar take mai daɗi. Kuma kowa daga cikinmu yana so a ce ya tarbiyyantu tarbiyya ta gari wadda za ta zamantowa kyaukyawan misali da kuma abun koyi ga mutanen da yake rayuwa da su. Kowa yana fatan haka. Kuma wani lokaci idan ka ga mutum yana da rayuwa mai tsafta, yana da tarbiyya mai kyau, yana da nagarta, yana da tsari a rayuwar shi, yana rayuwa cikin jin daɗi, idan kai baka samu wannan ba ko baka samu abin da ya samu ba, kana burin ya za a yi kai ma ka kai irin matakin shi. Wani lokaci kuma za ka iya ganin wani mutum wanda rayuwar shi ta gurɓace, rayuwar shi ta tarwatse, ya lalace, a ran shi ya binne shi cikin kasada da kuma lalaci da miyagun ɗabi'u. Wani lokaci har ka tausaya mai, wani lokaci ba har ka yi yunƙurin yaya za ka yi kaga ka tsamo shi daga cikin wannan rayuwar da yake.
Ba mamaki mutumin makusancinka ne, wani lokaci ɗanka ne, wani lokaci makwabci ne, wani lokaci wani mutum ne da ka sani. Kuma wani lokacin za ka samu shi karan kanshi mai irin wannan rayuwar abun yana damun shi. Yana cikin wani halin da yana so ya ga yaya zai yi tsame kanshi daga wannan rayuwar. Wani matakai ya kamata ya bi domin ya tsaftace rayuwar shi daga wannan ƙazantar da yake cikinta. Wannan abu ne wanda waƙi'i yana faruwa a rayuwar kullum, muna ganin shi, ana kwana ana tashi a ciki. Idan ka kalli da'awar annabawa da manzanni, za ka ga gaba ɗayanta ta zo ne ta tsalkake mutane, ta zo ne ta tace rayuwar mutane, a samu rayuwa ta imani, rayuwa ta sa'ada, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta yulwa, wanda babban abin da da'awar annabawa take so ta ɗora mutane a kai, in ka lura ba ne kamar haka. Na farko, tsarkake mutane daga shirka, wanda shirka ita ce mafi ƙazamtar rayuwa da mutum zai samu kanshi a ciki. In kana so ga ƙazamta da ƙasƙantacciyar rayuwa da rayuwa wadda ba ta da misali a wajen gurɓacewa da lalacewa, babu kamar rayuwar da yake rayuwa akan shirka da kahirci. Shi yasa ku ga saboda ƙazantar shirka Allah ya kira mushrikai cewa me? Innamal mushrikuna najisun. Mushrikai najasa ce. Saboda me? Sun gina rayuwarsu akan wata ƙazamta da wani lalan yanayi wanda babu ƙazamtacciyar rayuwa kamar wannan rayuwa. Shi yasa za ga in ka kalli mushriki za ga yana cikin kaskanci, baya cikin kwanciyar hankali, baya da natsuwar zuci, baya da rayuwa wadda mai hankali yake kishin shi a kanta ko yake iya mai hasada a kai. Yanzu idan muka ɗauki misali a ƙasashen nau'in mushrikan da akwai, yanzu kalli rayuwar ɗan buru ko kalli rayuwar boka, kalli rayuwar ɗan tsubbu, miye cikin rayuwarsu wanda yake abin birgewa ne? Babu shi. Babu wani abin da za ka gani gare su ya birge ka, ballantana ma kai musu hasada. Ta yadda za a ga misali yanzu boka, turaren da shi yake sawa ma, in ya halarci wurin da kake ko ka halarci inda yake, kana gaugawa ka rabu da shi. Saboda mai turare kaga asali ana sa shi ne dan ayi mai, dan a ji kamshi, a ji ma'ana rayuwa ta sakata, ka ji farin ciki ya same ka. To shi nashi turaren abun gudu ne. Haka idan ka ji, in ka ga hatta tsabtar shi, za ga ba wanka. Wani lokaci shaidanun da yake mu'amala da shi ke sharɗanta mai wannan ba wanka. In ma zai yi wanka, a ce yi wanka da jini, ko a ce ya sha jini. In ka shiga ɗakin shi za ga wani nau'in ababen ban tsoro, rashin natsuwa da kwanciyar hankali. Bai iya zama ma cikin al'umma, da gari ya ka kusan zai ƙara matsawa gaba. Kaga cikin wannan babu wani abin jin daɗi, ba wani abin birgewa. Haka 'yan bori ka kalle da suke rayuwa cikin ƙazamta da yi ma wani yanka wanda ba Allah ba, da irin yadda suke cikin talauci. Ku duba, da talauci da bori tare suke. Galibi mutanen da kuka ga sun nutse cikin wannan shirka ne, za ga suna cikin talauci da wahala da tsiya da rashin kuɗi. Lisafa a ƙauyen ku, dubi rayuwar 'yan borin ƙauyen ku. Ka gane ba hasken imani, babu natsuwar zuciya, ba kwanciyar hankali, sannan kuma ga kuncin rayuwa da talauci. Da Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa man a'rada an dhikri Fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce duk wanda ya watsi da ambatona, ba ruwanka da Qur'ani, ba ruwanka da addini, Allah ya ce to zaka samu kanka cikin rayuwar kunci, rayuwar damuwa, rayuwar kaskanci. Yanzu duba 'yan tsubbu, ko da ka ga mutum kasuwar shi na ci, ba shi shekara ɗaya biyu, idan Allah ya tashi rusa shi, tun daga sayo har sama yake rusawa, sai ga ya koma cikin kaskanci, ya koma cikin walakaici, ba rayuwa mai daɗi. Za ya kai matakin da ko bashi ya nema ba mai bashi. To kaga saboda mai rayuwar shirka ce, rayuwa ce wadda take kaskantacciya, wadda ba ta da daɗi. Ko da ƙasashen Turawa idan ka kalle su, za ga a zahiri kamar suna jin daɗi, amma a zuciya babu natsuwa, babu kwanciyar hankali. Idan ka ɗauki mutanen da ke kashe kawunansu saboda damuwa a ƙasashen musulmai da ƙasashen Turawa, ina wanda yawa? A ƙasashen Turawa. Saboda ba su da abin da ke ba su natsuwa da kwanciyar hankali, saboda sun rasa imani. Wanda sabanin musulmi za ka yi ganin shi yana walƙiya, yana sheƙi, kana tsammanin ma yana da arziki, alhali baya da komai wanda ya mallaka na duniya, inda ba imanin shi da Allah wannan ya ba shi natsuwa da kwanciyar hankali da dogaro ga Allah. Da haka annaba babban abin da suka zo su yi shine tsabtace mutane da ƙazamtar shirka, dukkan shirka da nau'ukanta, babba da ƙarama. Sannan abu na biyu, tsalkake mutane daga bid'a, miyagun al'adu, bid'o'i a addini. Wannan yana daga cikin aikin annabawa. Kada a bauta ma Allah da abin da ba su annabawa suka zo da shi ba. Am lahum shuraka, am lahum shuraka, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ya zargi mushrikai, ya ce ko suna da waɗansu ababe ne da suke bauta ma kuma bayan Allah, wanda yake shar'anta musu ababe na ibadodi, ya haramta, ya halatta, ya ba da falala, ya ba da lada da matsayi, wanda ba Allah madaukakin sarki. Da haka annaba zaka suna faɗa da bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisan shi masu tarin yawa ne wanda ya tsoratar daga bid'a, ya tsoratar daga yan bid'a da abin da ya kamata. Abu na uku wanda da'awar annaba ke kira zuwa gare shi shine nisantar da mutane daga sabon Allah. Dukkan nau'ukan sabo, manya-manya da ƙanana, tun daga shan giya, caca, zina, fashi da makami, ƙarya, sata, liwaɗi, maɗigo, ƙarya, annamimanci, hasada da makamantansu. Saboda waɗannan suna zamantowa matsala a rayuwar mutum. Wani nau'i ne na ƙazamta su ma, wanda dole sai ya zamanto an wanke ka, an tsabtace ka daga wannan ƙazamta. Wannan abin da ya shafi ɓangaren sabo kenan. Abu na nawa kenan? Na uku. Abu na huɗu, ƙoƙarin tace ɗabi'un mutane, halayyar mutane. Ya za ka zauna da matarka, ya za ka yi mu'amala da ɗanka, ya za ka zauna da makwabcinka, makwabcinka musulmi da makwabcinka da ba musulmi ba, da makwabcinka musulmi wanda kuke ɗan uwantaka da shi ta jini, zamantakewa da alaƙa, halayyanka, zamantowa mai haƙuri, mai magana kyaukyawa, wanda bai cutar da mutane, tsaftace harshenka daga miyagun maganganu, ɗabi'unka da halayenka ka gyara su. Wannan ababe guda huɗu shine asalin abin da da'awar annabawa take kira mutane zuwa gare shi. Wanda duk kaga waɗannan ababe idan ka kalle suna koma zuwa ga me? Tsaftace rai da kuma tarbiyyantar da mutane da tarbiyyar take kyaukyawa, tarbiyya ta gari. Idan an samu waɗannan ababen, to za ka isko rayuwar mutane ta yi kyau, za a samu kwanciyar hankali, za a samu natsuwa, za a samu duniya, kuma ya mutu ma za a samu lahira. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi addu'a, ya roki Allah, yace: "Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik." Yace: "Allah, ina roƙonka waɗannan bayi naka, mutanen Makka, ko wannan zuri'ar tawa, Allah ka tayar da manzo daga cikinsu, Manzon nan idan ya zo, ya tulu alaihim ayati, zai rinka karanta musu ayoyinka. Sannan wa yu'allimuhumul kitab, zai ilmantar da su littafinka. Wal hikmata, zai ilmantar da su game da hikima, sunna, hadisai. Sannan sai ce wa yuzakkihim, kuma Allah zai tsalkake su daga shirka, daga bid'a, daga sabo da kuma miyagun ɗabi'u. Ashe kun ga yayin da ya zamanto tsalkake rayuwar mutane da tace ta abu ne mai muhimmanci, shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya saka wannan a cikin addu'ar shi, kuma yayi tawassuli da sunayen Allah, yace innaka antal azizul hakim. Allah kai ne ubangiji mabuwayi, ubangiji wanda yake mai ainihin hikima. Allah madaukakin sarki da ya bayanin ni'imar turo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya bayyanar da wannan, kuma ya tabbatar da me wannan addu'a ta Annabi Ibrahim karɓaɓɓa ce, ya karɓe ta. Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kaga a nan abin da Annabi Ibrahim ɗin nan ya roƙa ko, to shi ne Allah ya turo manzo a cikin mu, sannan kuma yana karanta mana ayoyin Allah, yana tsalkake mu daga shirka, daga bid'a, daga sabon Allah da miyagun dabi'u, yana ilmantar da mu ilimin Alkur'ani da ilimin sunna, kuma yana ilmantar da mu game da ilimin da ba mu da waɗannan ilimuka ne. Shi yasa Allah ya lisa wannan, ya ƙididdiga shi a cikin babi na baiwa da kyautar da ya muna, yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce hakika Allah ya yi gagarumar baiwa da kyauta ga masu imani yayin da ya turo manzo daga cikin kawunansu, yana karanta musu ayoyin, yana tsalkake su, sannan yana ilmantar da su littafi, yana koya musu hikima wanda ita ce sunna. Allah ya ce amma duk da kahin su samu wannan sun kasance fi dalalin mubin, a cikin batar take bayyananna. Batan nan bayyananna ita ce ne suna cikin ƙazantar rayuwa, ga shirka ana yi da miyagun al'adu, ga bid'o'i ana yi, ga sako ana yi, sannan kuma an rasa kyawawan ɗabi'u. Da haka Allah sai ya tausaya muna, ya yi muna rahama, sai turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya zo ya kawar da dukkan waɗannan ababe na ƙazanta. Shi yasa yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yan uwa musulmai, mutum ya tsarkake rayuwar shi abu ne wanda yake mai girma sosai. Shi yasa rai, saboda mahimmancin shi da kuma ana son ka an wajabta ma ka tsabtace shi, yasa Allah ya rantse da rai a cikin Qur'ani. Ka'ida kamar yadda muka sha bayani a cikin darussan tafsiri, Allah madaukakin sarki ba abin da yake sama da shi, shi ne sama da komai, kuma dukkan halittu gaba ɗaya shi ya halicce su. Da haka Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama. In ya ga dama ya rantse da kanshi, in ya ga dama ya rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya ga dama ya rantse da wata halitta daga cikin halittun shi. Amma malaman tafsiri sun tabbatar da cewa duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, to abu ne mai mahimmanci, akwai darussa da al'amurra masu girma tare da wannan abu. Shi yasa Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Can da aka je gaba sai ya ce wa nafsin wa ma sawwaha. Ina rantsuwa da rai. Allah ya ce wa ma sawwaha, ay wallazi sawwaha. Ina rantsewa da ubangijin da ya daidaita rai. An fahimta? Kenan kaga ana Allah ya rantse da rai, kuma ya rantse da ubangijin da ya daidaita rai. Sai Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah madaukakin sarki sai marai ilhama, ya fahimtar da rai hanyar da za ya bi ya samu takawa da jin tsoron Allah, da kuma hanyar da gata an bayyanar da ita, idan mutum ya bi ta zai zama tufaji.
Wannan aya ina so ku fahimce ta da kyau. Kaga ashe annafs qabilatun lil fujur wa qabilatun lit taqwa. Rai yana iya karɓan takawa kuma yana iya karɓan fajirci. Yanayin da Allah ya halicce mu akai, asali yanayi ne madaidaici lafiyayye. Ya turo annabawa, ya yi bayanin hanyar daidai, ya bayyana da bata. To a matsayinka na ɗan adam, ranka yana iya karɓan shiriya kuma ta dace da shi, kuma ya rayu a kanta. Sannan kuma ranka yana iya karɓan fajirci, ya zamanto mai rai wanda yake mummuna, yana rayuwa cikin ƙazamta. Shi yasa sai Allah ya ce mai bayan wannan, qad aflaha man zakkaha. A suratul A'la, qad aflaha man tazakka. Sai Allah ya ce duk wanda ya tsalkake ran shi, qad aflaha, to wannan ya rabauta. Saboda me? Ranka ana buƙatar ka tsabtace shi. Na farko, ka tsarkaka daga shirkan nan da muka ce annaba sun zo don su rusa. Ka tsarkaka daga sabon Allah, ka tsarkaka daga bid'a, sannan kuma ka tsarkaka daga miyagun ɗabi'u. Idan ka haɗa waɗannan guda huɗu, to lalle tabbas ranka ya zamanto tsalkakakke wanda yake tsalki kamili cikakke. Sai Allah ya ce wa qad khaba man dassa. Duk wanda ya binne ran shi, ya turbude shi a cikin shirka ko a cikin bid'a ko a cikin sabo ko a cikin miyagun ɗabi'u, qad khaba, to wannan ya tabi, yayi hasara. Sannan wannan ayoyin guda biyu idan ka kalle su da kyau, Allah cewa ya mai qad aflaha man zakkaha. Ka dubi fi'lin man zakkaha, wane ne zai yi at-tazkiya din? Anta bi nafsika alladhi yuzakki nafsahu. Kai ne da kanka za ka tsarkake ranka. Da haka idan kun lura, asulin shiriya bayan kasancewar ta falala ce daga Allah, wane ne zai nemi shiriya? Kai ne za ka nemi ta. Da haka duk wanda ka gani a ɓata, kada ya kawo hujja da ƙaddara. Duk wanda ka gani da shiriya bayan Allah ya yi mai ni'ima, to shi ne ya yaƙi ran shi da kan shi, ya zamanto ya samu shiriya daga Allah. An fahimci wannan? Asulin samun shiriya falala ce daga Allah. Duk wanda kaga ya bata, to adalci ne Allah madaukakin sarki, adalcin shi yasa ya batar da wannan mutum, saboda ya cancanci bata. Dan me? Shi da kanshi ya binne kanshi cikin sabon Allah. Ga hanya ta annaba Allah ya gwada mutane, amma shi bai bi ba. Ya zaɓi shirka, ya zaɓi sako, ko ya zaɓi bid'a, ko ya zaɓi miyagun ɗabi'u. Da haka Allah ya ce qad aflaha man zakkaha. Shi yasa idan mutum ya zaɓan makan shi bata, wani lokaci ko kai ka nuhe shi da alheri, ba zai karɓe shi ba. Kyaukyawan misali, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, me yawa tsakanin shi da ɗan shi? Ya yi mai wa'azin, ya karantar da shi, ya nuna mai gaskiya. Ai ka san Annabi Nuhu ba yadda za ta yi a ce ya nuna kasa wajen kiran ɗan shi zuwa gaskiya, ba za ta yi ba. Duk wani salo, wata hikima, wani uslubi duk ya bi. Lokacin da ma ruwan za su nitsar da mutanen da suka kahirta, bayan Allah ya ma Annabi Nuhu umarnin cewa ya shiga jirgin ruwa, wanda ya shiga jirgin ruwa shi ne zai tsira. Annabi Nuhu ya kira ɗan shi ya ce irkab ma'ana, zo ka hau tare da mu. Sai ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ya ce a ga wani falalan dutse can, ni can zan je in haye, idan na hau na hau tudun na tsira. Shi ya zabar ma kan shi wannan bata ne. Haka matar Annabi Lut, haka matar Annabi Lut, haka mahaifin Annabi Ibrahim. Annabawan sun nihe su da alkhairi, sun nuna musu gaskiyar, sun nuna musu hanya. Lakin me? Ikhtaru li anfusihim tadnisa anfusihim. Sun zabar makawunan su su binne kansu a cikin bata. Duba abun al'ajabi da mamaki. Mu yanzu ga mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma alhamdulillah Allah ya muna ni'ima, mun imani da shi, mun yadda da Qur'ani, mun yadda da wahayi. To waɗansu da shi suke kwana, da shi suke tashi, kuma suka ki imani.
Annabi bai so su da alkhairi ba ne? Ya so su da alkhairi. Sai dai su din ne wannan ayar da Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, su din ne ba su tsalkake rayuwarsu ba. Kuma mafi muni daga cikin mutanen da suka imani da shi su ne munafikai, wanda su kaga zahiri ma suna cewa mai sun yi imani, amma a zuciya mai yubtinuna al-kufr, suna ɓoye kafirci. Saboda me? Ba su da tazkiyatun nafs, ba su tsarkake rayuwarsu ba. Shi yasa Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sannan mu sani cewa ko da gidan aljanna, idan dai ba ka tsarkake rayuwarka ba, ka tarbiyyantar da kanka kan hanyar da Allah yake so, ko aljanna ba za ka samu ba. Saboda me? Allah ya gayi cewa wa man ya'tihi mu'minan, duk wanda ya zo ma Allah gora tashin kiyama yana mumini mai imani, qad amila salihat, kuma mutumin ya aikata ayyuka nagari, sai Allah ya ce fa ulaika lahumud darajat al'ula, waɗannan su ne suke da darajoji maɗaukaka. Ku lura a nan, wanda ya zo ma Allah yana mai mu'minan, ai muzakkiyan nafsahu, ya tsarkake kanshi da imani, sannan kuma mai qad amila salihat, ya aikata aiki na gari. Bai yi na mutanen da ke cewa aljanna ta mai rabo ce, ya ki sallah, ya ki azumi, ya ki tsarkake rayuwar shi. Sai Allah ya ce waɗannan su ne ke darajoji maɗaukaka, ya ce jannatu adnin, gidan aljanna wanda suke shiga su dawwama, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Sai ce wa zalika jazaa'u man tazakka, wannan shi ne sakamakon wanda ya tsarkake ran shi, ya tace ran shi, ya tsarkake shi ba shirka, ya tsarkake kanshi daga bidiyoyi, ya nisanci sabon Allah, ya yi ƙoƙari ya yi ma kanshi tarbiyya. Duk wanda kuka ya bata, wallahi bai tsarkake ran shi ba. Ku dubi misalin Fir'auna da Allah ya tura Annabi Musa da Haruna zuwa gare shi, me ya ce? Ku zo wajen Fir'auna ku mai wa'azi. Mai yiwa zai karɓi gaskiya, mai yiwa kaza, mai yiwa kaza, mai yiwa kaza. In kuka zo wajen wa'azin, fa qul hallaka ila an tazakka. Ku ce ma Fir'auna, ku nuna mai, ku gitta mai shiriya, ku bayyanar mai cewa mai ila an tazakka, ya karɓi da'awar ku, ya tsalkake kanshi daga wannan shirkar da yake a cikinta. Amma Fir'auna ya zabar ma kanshi abin da yake shine bata, ya zabar ma kanshi abin da yake ba shi ba ne shiriya. Tare da cewa kamar yadda muka gani, asali samun shiriya kyauta ce da Allah. Allah ne yake nuhin ka da wannan alkhairi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Allah ya ce in ba dan falalar Allah ba da rahamar Allah akan ku, to babu wanda daga cikin ku da zai tsarkaka har abada. Sai dai falala ce da rahamar Allah, sai Allah ya maka kyauta, ya maka baiwa, ya maka kyautar imani, sai ka samu kanka cikin da suka tsarkake kawunansu daga ainihin bata. Akwai ababe da yawa wanda suke zamantowa dalili na mutum ya kauce ma shiriya, na mutum ya kauce ma shiriya, ya zamanto ya binne rayuwarsa a cikin ƙazantar shirka ko ta bid'a ko ta sabon Allah. Amma haka sai da ake cewa ka tsarkake kanka, kai ma kanka tarbiyya, wannan kanka ne kake ma umarni ba wani ba. Da Allah ya ce wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Duk wanda ya tsalkake kanshi, ya tsame rayuwar shi daga shirka babba da karama, ya tsame rayuwar shi daga bid'a, ya tsame rayuwar shi daga sabon Allah, ya dora kanshi kan dabi'u na ƙwarai, to Allah ya ce wannan kana yi ne wa dan kanka. Amma kuma ka sani wa ila Allahi al-masir, makoma zuwa ga Allah take. Abinda ka aikata za a saka ma. Idan alkhairi ne za ka ga alkhairi, idan sharri ne za a saka ma da sharrin nan da ka aikata da kanka. Ababen da suke iya sa mutum ya samu kanshi ya lalata rayuwar shi ko ya sa rayuwar shi ta zama kazamar rayuwa, ababe ne guda biyar. Abu na farko, ash-shaytan wa awanuhu min ash-shayatin. Shedan da masu taimakon shi daga cikin shedan.
Taban mun san cewa shedan Iblis, wanda shine uban shedanu, ma'ana jagoran su gaba ɗaya, min aljinn, illa Iblis kana min aljinn fa fasaqa an amri rabbi afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya wa hum lakum adu bisa lil-zalimina badala. Shedan lokacin da aka ce ma Annabi Adam sujada da shi da mala'iku, shi aljani ne, mala'iku kuma mala'iku ne, duka suka haɗi suka yi sujada ga Annabi Adam kamar yadda Allah ya musu umarni. Allah ya ce Iblis sai ya keme ni, ya yi girman kai, ya kiyarta. To bayan haka sai Allah ya ce wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Allah ya ce ya tsine mai albarka har zuwa ranar tashin kiyama. Kenan me duk wata daraja da ya samu ko falalar da ya samu, yanzu ya waye gari ya rasa ta, ya barar da ita. To sai ya ce wa Allah yana neman alfarma guda. Rabbi fa anzirni ila yawmi yub'ath. Yace Allah alfarma guda yake nema a wajen Allah. Allah ya bar shi kada ya mutu sai kiyama. Ba wadan ya tuba ne wannan. Ma'anar wannan ba zai je jahannama ba ne shi kadai. La'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am. Lokacin da Allah ya la'ance shi ya ce Allah fa bi'izzatika, Allah na rantsi da izzarka da buwayarka. Rantsuwa yake da Allah. Yace wallahi la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, sai na samu wani yanki da kaso cikin bayinka wanda zan kwashe su mu yi ta tare. Da haka saboda ya cika wannan gurin nashi da wannan manuwar, sai ya nemi alhurma a ja rayuwar shi ya rayu har ƙarshen duniya, har tashin kiyama tare da mutane. Babban aikin shi ne mai wala udillannahu, ya ce ma Allah sai ya batar da mutane. To mutane da yawa shedan ne yake rudar da su. Asali ya kamata ne mabiyanka da kuke tare da su ya zama to kana so musu alheri ko? To shi shedan inda ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'id. Shi ɗan ƙungiyar shi, ɗan jama'ar shi, yana kiran su ne zuwa ga jahannam. Shi yasa bayan duk an gama hisabi, ɗan wuta sun je wuta, wannan yana kuka, shedan ya batar da ni, sai azamin bari ya gudu ba. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr. Shedan zai cewa bayan an riga an hukunta ababen da Allah ya hukunta, yace inna Allah wa'adakum wa'da al-haqq. Ce Allah ya muku alƙawarin gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Ni kuma na muku alƙawari na saba muku. Daga ƙarshe yace wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum. Yace ba ni da wani iko akan gurbatar da ku. Kiran ku ne kuka karɓa. Da aka ya ce ku saurara, fala talumuni wa lumu anfusakum, kar wanda ya zarge ni, kowa ya kuka da kanshi. Abun mamakin shi ne game da shedan da kiyayyar shi da adawar shi da manufar shi da yadda yake batar da mutum da abin da zai faru bayan ya batar da kai in kun haɗu a wuta, duka sai da Allah ya bayani a Qur'ani. Amma da adam manta yake. Kuma shedan bai taɓa je makamin shi ko ɗaya rana, kuma bai taɓa sassautawa. Amma kai wata ran kana kan hanya, wata ran kai rauni, wata ran ka kwanta, wata ran ka ja baya, shi kullun yana nan kan bakar shi. To da haka shedan shi ne abu na farko da yake a matsayin barazana, yake matsayin matsala a gabanka, wanda ba abin da yake so kamar me ya danna rayuwarka cikin kazamta, ko dai shirka, ko bid'a, ko sabon Allah, ko kuma aka same ka kana da ɗabi'u wanda suke miyagu, wanda suke ba kyaukyawa wanda Allah yake so. Sannan haka yaran shi wanda suke tare da shi, su ma kullum ƙoƙarin shi ne su ga sun batar da kai. Yanzu kowa daga cikinmu yana da shaidani tare da shi, wanda ƙoƙarin shi shine mai ya murkun bisu, ya rinka yin mutane umarni da ababen da suke mummuna. Kowa yana daga cikin. Don wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Aisha, kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, Aisha ta ɗan yi hushi, sai Annabi ya ce mata aja'a shaytanuki, shedanin gine yanzu. Ta ce ya Rasulullah, waliya shaytanu, ma'ana yana da shaytan ni yanzu. Ya ce mata ba wani ɗan adam face yana da shaitan. Ta ce walau anta, ina hadda kai? Ya ce walau ana, ni ma ina da, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama.
Sai dai ni Allah ya taimake ni a kan shi sai ya musulunta. To kai kuma naka fa, nawa fa, duk ba su musulunta ba. To haka za ka yi ta fama da su sai ka shiga kabari. Shi yasa ku duba, yana daga cikin rahamar Allah da ya san da wannan, ya san da wanda kullum ana biye da kai, ana so a batar da kai, ana so ka saki hanya. In ka afka ma kuskuren da ka tuba, sai Allah ya ce na yahi. Sai ya bar mu da ƙofar tuba, saboda me? Dan dai kada ka halaka. Amma duk da hakan wani sai ya halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin Sahihu Muslim, Allah ya ce khalaqtu ibadi hunafa fajtalatuhum shayatin. Allah ya ce na halicci bayina suna kan miƙaƙƙiyar hanya, akan fitara, amma fajtalatuhum shayatin, sai shedanu suka batar da su. Da haka shedanun nan za ga ko da yaushe sauransu ma minal jinnati wan nasi, saura ma cikin mutane, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah. Wannan kaga abu na farko ke. Abu na biyu, yanayin da kake rayuwa a ciki, al'umma, bi'a, miliyan da kake rayuwa ciki, unguwarku ko ƙasarku ko garin, za ta iya zamantowa barazana gare ka wajen lalata rayuwarka ta addini da kuma lalata rayuwarka ta duniya. Dan daman duk mutumin da yake rayuwa cikin al'umma gurɓatatta, al'ummar da shirka ta yi yawa ciki, ko al'umma ce wadda bid'a ta yi mata katutu, ko al'umma ce wadda sabon Allah ya mamaye ta, ko al'umma ce wadda ba ta da tarbiyya, ba kyawawan ɗabi'u, ba kyawawan halayya, to za a wayi gari ko kai na ƙwarai ne, to za su iya lalata ka. Shi yasa a Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya. Allah ya nufe shi da alheri, sai ya so ya tuba. Sai ya tambayi jama'a ya ce wai ina za a samu mutumin da yake mai addini da fahimta, yana so in tuba. Sai aka je an gwada mai wani jahili amma mai yawan ibada. Kusa har yanzu akwai irin waɗannan mutane. Jahili ne yana da yawan ibada, da haka al'umma su duka cewa malami, musamman yana sa rawani ko yana sa hula, ya riƙe wata katuwar carbi, bai da wani ilimi, amma zaƙewa a wajen ibadar da wuce gona da iri ba wani lokaci har abin da bid'a ne tabbatar Allah da shi, sai mutane su ɗauka cewa shi wannan mai ilmanci ne. Sai aka je aka kai shi wuri, ya ce Allah gafarta mala, yana da tambaya. Ya ce mice ce tambayar? Ya ce mutum ne ya kashe ɗari ba ɗaya, na kashe mutum ɗaya ɗaya ɗari ba ɗaya, kuma a yanzu ina so in tuba, shin Allah yana karɓan tuba na? Ya ce mutum nawa? Ɗari ba ɗaya. Ce amma karan mutane, kai yanzu kashe mutum ɗari ba ɗaya kuma don kare da mutane, wai har kana ganin Allah zai karɓi tashi ba mutane. Ce malam, Allah ba zai karɓi tuba na? Ce ba zai karɓa ba. Ka san Bahaushe wai, Bahaushe ya ce wai za ka sha giya ko ka sha ta dubu, wannan Hausar ba ɗaya ba. Shi ne sai ce to bari ya kashe shi san ya cike ɗarin cif. Kaga yanzu wannan jahilcin shi yasa ya fata wadda ta zamanto mai sawatu ru'ahu, ta zamanto ajale shi, ya dace mai kai aka wuce wurin. Duk da haka imani, zuciyar natsuwa da nagarta ta dawo mata. Yace da Allah guda mai malami, an kai shi wajen wani malami, fadulla ala alimi. Yanzu da kai shi wajen malami ya kai shi, yayi mai bayanin halin shi, ya ce mishi wa man zallazi yahulu bayna al-abdi wa rabbi. Allah zai karɓi tubanka, me yasa ba zai karɓi tubanka ba? Wa isa ya shiga tsakanin bawa da ubangijin shi? Yace ka tuba, Allah zai karɓa. Mahallin shahidin da yasa nake ka hadisin, sai ya bashi wata shawara, sai yake ce mishi in ka tuba ka bar wannan garin da kake rayuwa a ciki, fa innaka bi ardi qaumi su'in, dan kana rayuwa ne cikin mutanen da suke malalata, marasa addini, wanda ba su da tarbiyya. Zamanka a cikinsu matsala ce gare ka. Ba maki in ka tuba za su iya lalata ka daga baya ka koma a gidan shiya. To yanzu ka auna, da yawa da yawa daga cikin matasanmu da ke lalacewa, mutanen da suke rayuwa da su, unguwannin da suka taso ko garuruwan da suka taso, yana ɗaya daga cikin sabubba da dalilan da ke sa su lalace. Ni kake tsammani idan ka taso a unguwar da 'yan layi yake unguwar, za ka karuwanci Bai tada ma hankali kamar mutumin da bai taso a unguwar karuwai ba. Yanzu cikin mu duk wanda bai taso irin waɗannan unguwannin ba, in ka biyo a cikin kuskure ka kamo layi, gauga kake ka huce. Mamaki kake, yanzu mace ba za ta ji kunya ta aza kujera ta zauna, kai kana mai mamaki, shi kuma a wajen shi ba adi, ba zai tayar mai da hankali. Saboda duk abin da kake cikin shi yau da gobe, to ba zai daina tsoron, ba zai tayar maka da hankali ba. Yanzu likitoci za ka kawo marashi lafiya a gajiye, ba maki mai ɗaukar rai, jini na kwarara, kai hankalinka ya tashi, in ka kawo sai ga ya awa ɗaya bai baka shi ba, saboda shi ya saba, ran ya bushe, zuciyar ta bushe. Haka ne? To wannan galibi duk abin da ka saba. Mutanen da aikin shi ne gina kabari, kullum suna makabarta, dan an ka gawa ko akai bai damu ba, kai kana hawaye, kana matsi ido, kana sharewa, ba abin da ya sha mai kai shi, saboda me? Ya saba. To da haka al'umma da unguwa ko gari ko yanayin da kake rayuwa a cikin mutane, wanda yana da tasiri sosai wajen lalata tarbiyyarka ko lalata rayuwarka ko rosa gobanka. Da haka idan ka samu kanka cikin irin waɗannan unguwanni, to a gaggauci ka kaura ka bar su. Ko da ba kake kasa ga unguwa ka kama haya, kaga malalata su ne suka yi yawa, unguwa ce wadda ba tarbiyya, ba kyawawan ɗabi'u, ba addini, ko bid'a ta yi yawa, to idan kai ba su lalata ka ba, to yana tabbatar maka 'ya'yanka da za su taso a unguwar suna ƙarƙashin barazana. Kamar yadda idan ka samu kanka unguwa ta mutanen da unguwar alarammomi ce misali, unguwar malamai ce, unguwar mutanen kirki ce, unguwar mutane ne masu tarbiyya, ko da ɗanka ya zo da rashin tarbiyya, ba mamaki wannan unguwar da yanayin da kuke rayuwa a ciki zai sa ya canza, zai sa ya canza sosai. To wannan yana ɗaya daga cikin ababen da suke da tasiri a rayuwar mutum, miliyan ɗin da kake rayuwa a ciki. Sannan abu na uku, iyaye, iyayenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga a hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne na Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min mauludin illa yuladu ala alfitra. Babu wani yaron da za a yi wa ya zo duniya face ana aiho shi ne kan yanayi ingantacce, lahiyayye, wanda wannan yanayin da ya ji saƙon Allah zai ji ya dace da shi. Yanayi ne wanda yake nagartacce. Sai manzo Allah ya ce fa abawahu yuhawidani. Uwayen yaron nan guda biyu su ne ke mayar da yaro bai Yahudi, amma da ya zo duniya bai san wani bai yahudanci ba. Aw yunassirani, ko su maida shi ba nasare ya zamanto kirista. Aw yumajjisanihi, ko iyayen shi biyu su maida shi ya zamanto ne ba majuse. Sai ya ce kama tuntijul bahimatu bahimatan jama'a hal tuhissuna fiha min jada'a. Manzo Allah ya ce kamar yadda dabba take aihuwar ya ko ɗanta lahiyayye. Yanzu idan akuya ko tunkiya ko kuma saniya in ta aihu, galibi abin da aka saba al'ada shi ne za ka ta aihu ɗa lahiyayye, kunnuwa biyu lahiyayye, ido biyu lahiyayye, ƙafafu lahiyayye. Amma abin da za ka daga baya an zo an yi, an yanke kunne ɗaya, ko an huda hancin, ko an zazzane haƙarƙarin shi da wuta. Wa yake yin wannan? Ɗan adam. To haka ɗanka idan ya zo duniya, lahiyayye yake zuwa kan yanayin da Allah yake so ya bi shi, kan wannan yanayin yake tsara shi. Da haka gudunmuwar da kai za ka bayar, in ma ta ƙwarai, in ma lami. Da haka duk uban da ya ce ɗan shi ko da ka yi shi an aihe shi malalaci, ka yi ƙarya. Annabi ya nuna ɗanka yakan zo duniya ne lahiyayye, amma ɗaya daga cikin ababe ne zai faru, ko dai ku da uwayen ku lalata shi, ko ku a wayi gari unguwa ko yanayin al'ummar da yake zama a ciki su lalata shi, amma dai asulin shi nagartacce yake zuwa, lalacin daga baya yake zuwa. An fahimci wannan? Ashe kun ga wannan hadisi zai ba mu wata kyaukyawar fahimta game da tarbiyya. Asuli tarbiyya abu ce mai sauƙi, tarbiyya mai kyau abu ce mai sauƙi, saboda me? Tana dacewa da yanayin da Allah ya halicci yaro, ita ce ta dace da shi. Da haka ana sa mai ita za ta dace da shi.
Amma lalaci, rishin tarbiyya, rishin nagartar tarbiyya baƙuwar abu ce wadda yaro bai santa ba. To ita ce ake shigar mai da ita. To sai dai menene yake faruwa? Galibi lalar ɗabi'a, akwai waɗansu ababen da ke gaugawa taimaka ma yaron wajen ya gaugawan karɓar ta. Wai ku lura, idan aka yi maka ɗa yana ƙarami, idan a gidanka ba abin da ake saurari sai Ƙur'ani, kuna karatun Ƙur'ani, kuna sauraron wa'azi, kuna da tarbiyya, kuna nuna musu addu'o'i in za su shiga makewaya, in za su hito, in za su kwana, in suka tashi, in za su sa tufa, in za su ci abinci, su ci da dama, su ci a gabansu, su yi bismillah. In gidanku yanayi ne na tarbiyya kyaukyawa, to za ga 'ya'yanka sun taso da wannan. Idan ɗanka ya lura da an yi kiran sallah, za ka ɗauki buta ka yi walla, ba maki za ka ɗauki tafi. Za ka in yana ƙarami shi ma zai rinka koyo, zai rinka ɗaukar buta. Za a gan shi yana arwalla, ba maki ya fara wanke kai, ba ma shafa ba, ya zuba ma ƙafa, ya dawo ya hannu, sannan gan shi yana kabbara, ya yi ruku, ba maki yana rungon bayan shi, saboda wanne ya gana yi a gidansu. An fahimta? Idan ya ji Ƙur'ani za ka shi yana saurare, yana bi. Amma idan uwar shi ‘yar disco ce, sauraron dandali take, kaɗe-kaɗe da raye-raye aka taso a ciki, ana kallon fina-finan da ba su da kyau, ana rungume-rungume, ana kiɗi, fina-finan Hausa, fina-finan Indiya, fina-finan Turawa da sauransu. In ya zo kan titi yana hucewa, da ya ji kiɗi, ba maki ya tsaya yana rausayawa, saboda wanne ya koya a gidansu. To musamman wannan babban sharrin da yau muka shigar da shi a gidajen da yawa cikin uwaye, talbishi take bayan su tarbiyya. Yadda ɗan shi yake zaunawa ko ƴar shi take zauna ta yi awa 1 tana kallon tele, a gidan shi baya da minti 5 da zai tara yaran na karantar da su imani ko koya musu arwalla ko sallah. Da Allah, yanzu ma a wani gida ne ma ya kake samu uba ya tattaro 'ya'yan a ce a ini kana da minti 30 wanda duka za ka tattaro su, minti 30 kana musu nasiha, ko kuwa minti 5 ka tattaro su duka, ka ce to yau minti 5 gare mu, za mu koyi wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, da haka wannan hadisi magana ce ta Annabi, kenan wannan yana nuna kaza da kaza da kaza, ka ce kowa ya wace minti 5. Wani kowa shekara baya wannan su ɗaya, wani tsawon rayuwar shi bai taɓa wannan ba. Ba haka yanayin gidajen mu suke ba? Haka ne. To baka wannan, amma kuma ka aje wannan shedanin talbijin a gidanka. A an yi awa 10 ana kallon shi. A cikin awa 10 nan an ga ɗan Afirka Bahaushe, an ga Bafulatani, an ga Bazabarme, an ga Buzu, an yi kallon Indiya, an yi kallon Turayen yamma, an yi kallon na gabas, an yi kallon na kudu, an yi kowane da irin tashi al'ada, an kalli Indiya, komai an kalla. To kuma yaro ɗauka yake. Yaro yana da ƙwaƙwalwar da duk abin da ya ji mai ɗauka yake. Za ka yi mamaki, za ka zo kai da yaro ku je kasuwa ku dawo a cikin minti 30. Idan ya dawo gida zai rinƙa yi mashi bayani, lokacin da muka je mu da baba kasuwa na ga kaza, an yi kaza, abubuwan da kai watakila kwakwalwarka ba tare da ce su ba. Haka ne ko ba haka ba? Yaro shi sa malamai suke cewa ilmantar da yaro kan nakshi alal hajar, kamar rubutu ne fil hajar, kamar rubutu ne kake kan dutse. Kai da kanka duk karatun da ka haddace tun kana yawo, wani lokaci yakan yi wahala ko ka shekara 90 a duniya ko ka yi karni ɗaya, wani lokaci baka manta shi. Da haka yaro yana da zahin ɗauka. Da haka sai zaman to muka bar tarbiyyar 'ya'yanmu, mu da kanmu ne ba yin ta muke yi, ko mu da kanmu ke rosa. Uban da zai tura ɗan shi ya je ya so mai taba, gobe ne ɗan shi yana shan taba, da Allah zai tsawata mu? Ko ya tsawata mai, maganar ka ba za ta yi gamsar da shi ba. To ballantana da zai ce maka shi ya koyi shan ƙwaya ga uban shi ya gani. Babu irin wannan? Akwai wanda ƙwaya suke sha, kuma 'ya'yan sun san suna shan ƙwaya. Akwai wanda in ya sha giyar ma, in ya bugu sai an ɗauko shi an kashi gida, 'ya'yan na gani. Akwai wanda ya yi ta bin mata, yana bin mata, yana bin mata, har 'ya'yan shi sun sani, har ɗan shi yana neman fatawa wajen malamai.
Idan Allah ya jarrabe ka da uba mazinaci, ya zaka yi? Don akwai irin wannan ko? To uwaye su ne gidan tarbiyya na farko. Duk wanda kaga rayuwar shi ta yi kyau ko ta lalace, to galibi akwai tasirin uwaye, musamman uwa, musamman uwa. Da a ce a jarrabe ka uba ya zama lala ko uwa, ƙara uba ya zalla da uwa ta zalla. Saboda idan ka ɗauka kashi 95 ɗin rayuwar 'ya'ya suna yin ta ne da uwa. Uba an kaci sa'a ne ka samu kashi 25. Ba shi kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa uwaye suke lalata yaro zan ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Majusi. Sannan abu na huɗu daga cikin ababen da ke iya lalata wa mutum tarbiyya shine ashabu su, abuta da mutanen banza. Duk lokacin da ɗanka ko matarka ko kai da kanka ka kulla abuta da mutanen banza, to malamai suka ce as-sahibu sahib, aboki, ha aboki kana satar ɗabi'u gare shi ba tare da ya sani ba, shi ma kuma yana satar ɗabi'u gare ka ba tare da ba ka sani ba. Kenan kowanne daga cikin ku yana kwantaminan ɗaya ne. Yanzu lokacin kai karatu wajen malami ka shaƙu da shi sosai, sai a shi kana irin muryar shi ba baka sani ba. Ko a ga in kana magana yadda yake motsi da hannayen shi haka yake. Akwai wanda har tahiyar malamin shi irin da yake, akwai wanda har tuwa, ha har irin rawanin da malamin shi shi yake, saboda me? Gare shi yake ɗaukar darasi. To haka abokinka, ba wai wani lokaci shine ma ke ce ma ika za kai da kanka ne kahin ka ankara ka ɗauki ɗabi'ar shi. Da yawa cikin matasa in ka hira da su, me yasa ka shan taba? Sai ya ce me? Wallahi abokai ne ya taso suna shan taba tare da su. In ka tambayi mutum, kai me ya kai ka shaye-shaye gidan giya? Sai ya ce abokan shi suka sa shi. In ka tambayi mutum, kai ya kai ka fara shan shisha? Sai ya ce wallahi suna fada ne suna zama ake hasa wuta akan shisha, wannan ya ja, wannan ya ja, wani lokaci sai a bashi ya dan gwada, daga nan ya zarce, daga nan ya zarce. Wani lokaci zai zo yana da damuwa da su ce mishi, kai, inda ka dan gwada kwayan nan da damuwar nan ta tafi. Yana dan kaucewa, wadar ha dan bashi ya dan gwada ya dan dana, daga nan sai ya zarce da zan mai dabi'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi fashin bakin wannan ka'idar, yake cewa la tusahib illa mu'mina, kada kai abu ta sai da wanda yake mai imani, kamar yadda Imam Abu Dawuda ya yi rawaito. Sannan hadisin nan bai buya gare ku, baya ɓoye gare ku, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin abokin ƙwarai da misalin lalan aboki kamar misali ne na abuta da mai sai da turare. Abokin ƙwarai misali shi kamar mai sai da turare. Mai sai da turare ko dai ya baka turare ko ka siye gare shi ko alal akalla ka ji kamshi a wajen shi. Amma wanda yake makeri ne, misalin da Annabi ya bayar da mummunan aboki kamar misalin makeri ne. Ka zo ka zauna makera, ko dai ka ji wari ko su kona ma tufa kayan gaban wuri. Dan yana zuga wannan mazuzzugin, wutan na tashi sai ka ji ɓat ta bugi tuwanka. Shi ke daga nan an ƙone. Kuma ba zancen ya biya, ba ma maganar ƙwarai balle biya. An fahimci wannan? To don haka aboki yana da tasiri sosai a wajen ingancin tarbiyyar mutum ko kuma lalacinta. Abu na huɗu, ashubuhat wa shahawat. Na? Ashe, na farko muka ce shedan da yaran shi, yanayin da kake rayuwa a ciki. A iyaye uku kenan ko abokan banza huɗu, na biyar ashahawat wa shubuhat. Ashahawat wa shubuhat, ababen sha'awa. Idan aka ce ababen sha'awa, su ne ababen da so da dama rai yana son su. Yanzu duk wanda ya ce maka baya sha'awar mace, to ɗayan biyu ne, ko baya da lahiya ko ƙoƙari yake. Amma in dai da hankalinka da lahiyarka lahiyayye, to kana sha'awar mace. Babu wani kai ustazu ne ko kai shugaban ƙasa ne ko sarki ne ko ya ayyuhan nasu ko ma wane ne. Haka Allah ya halicci kana da sha'awa. Haka ita ma mace komi imanin ta da takawar tana sha'awar namiji. To dan saitin wannan sha'awar sai Allah ya shar'anta aure. Idan kana so ka biye sha'awar ka ta hanyar me za ka yi aure. Auren kuma Namiji sai aka ce kana iya kai mata ɗaya, kana iya kai biyu, kana iya kai uku, kana iya kai huɗu. In akwai kuyangu ma kana iya ka ƙara. An fahimci wannan? To kaga ashe wannan ya tabbatar da cewa ɗan adam yana da sha'awa. To wani sha'awar nan tashi ta yi ƙarfi ne, bai iya saitinta, kuma zai saba ma Allah dan ya gamsar da wannan sha'awar tashi. Shi ne za ga zai fara da mataki na ƙasa kafin kai ga babban mataki. Zai fara kallon mata. In kuka lura, mazinaci, duk mazinaci to sai ka shi da kallon mata. Wannan ababe biyu ne da tare suke. Duk kaga mutum mazinaci ne, to ka tabbatar da mai kallon mata ne. Kai ba wai mazinaci ba, ko a wuri saki kaga mutum yana yawan yi, to sai kaga yana da yawan kallon mata ne. Saboda mace sai ka kalle ta sannan za ta yi, sannan za ta bige ta. Kuma wani mamaki da iko Allah shi, al'amarin sha'awa a da maza da mata Allah ya bambanta. Namiji babban abin da yake sha hankalinka shine mai ido, abin da idon kai. Shi yasa aka ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absari. Allah ya ce kamar da ganin ka kasa. Shi yasa shari'a ta hana mata tabarruji ko bayyanar da tsiraicin, saboda namiji da ya gani to zai yi kwaɗayi. Kuma matsalar ita ce wani lokaci ko da matar aure za ka yi sha'awar ta. Kuma ku lura, ka yi sha'awar mace wani lokaci baya da alaƙa da imani ko rashin imani, baya da alaƙa da abu ne idon ka zai gani ya birge ka, to a lokacin ne imanin ka zai aiki yanzu. Idan kana da imani da kamun kai, sai ka kawar da kanka. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku ya hita waje ya ga wata mace ta birge shi, to ya dawo tun da yana da mace a gida ya bi sha'awar sha. Ashe kaga me wannan ko ga mumini yana iya faruwa, ko ga ustazu, ko ga liman yana iya faruwa. Shi yasa shari'a ta ce duk wanda ba muharramarka ba to ta rihe maka jikin nan nata. Ko muharramarka kuma akwai iyakaci inda shari'a ta iyakance da ya halatta gani gari. Kuna fahimtar wannan? Sannan magana, muryar mace takan iya fitinar namiji. Shi yasa Allah ya ce wala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Wani ila al marad ne ana maradu shahwa. Idan mace tana magana, Allah ya hana ta ta lankwasa murya, dan wanda yake da ciwon sha'awa a zuciyar shi zai yi kwaɗayinta. Shi yasa shari'a ta hana ka taba mace wanda ba muharrama ka. Har manzo Allah ya ce a buga ma ɗayan ku kusa a kaya ya yi sauƙi saboda mutum ka taɓa mace da bata halatta gare ka ba. Shi yasa shari'a ta haramta ka keɓanta daga kai sai matar da ba muharrama ka ba. La yaqlu wanna rajulun bi imra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma. Duk lokacin da ka kaɗaita daga kai sai mace, to shaytan ne na uku. To akwai wanda wannan sha'awa bai iya mata saiti. Da haka za ga yana zina da yara ƙanana, yana zina da 'yan mata wanda suka ɗan manyanta, yana zina da matan aure, ko uwaye suka sakaci zai zina da su. Kuma idan mutum ya yi irin wannan lalacewa, za ga mata hudun nan ba su isan shi. Za ga mutum da mata uku, mata huɗu, sai a ce an kama shi gidan wani. Saboda ne shi sha'awar tashi ya sake ta yi ba tare da ya mata kaidi ba. To kun gani, akwai mutanen da sha'awarsu ɓangaren mata ne. Akwai wanda mace ka tara mai hankali, kuɗi, dola, sefa, in dai akan kuɗi ne ko ubangi zai iya kashe. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, sai ya ce minan nisa, da mata ka fara. Dan da kyar ka dana ma mutum tarko da mace tsallaka. Sai su Annabi Yusuf da yan manhajinsu. Su Annabi Yusuf da wanda suke kan tsarin su, wanda Allah ya tsare su. Shi yasa idan mace ta nemi kai zina da ita ka kiya, gobe kiyama ba inuwa ko, to sai Allah ya kira ka saka inuwa da harshe. Dan kai ka ba wai general ba, kai ma rishar. Saboda gada ce wadda ba kowa ke yi tsallaka ta ba. Wa rajulun da'atuhu imra'atun zatu mansibin wa jamal. Mace ce mai kyau kuma ga daraja. Duk abin da ake buƙata tana da. Sai ce yi alfasha da ni, sai ka kiya. Banu Isra'ila fitinar su ta farko ɓangaren mata ne.
Sannan ita wannan al'umma daga ce fitinar guda biyu ce, mata, dukiya. Shi yasa ku duba, ko wani mutum ya gagari mutane, idan ana so a ga bayan sai a ce sai a tura mai mace. A wani sarki ne ya gagara, wani shugaba ne ya gagara, wani malami ne ya gagara, sai a ce bai a tura mai mace. Saboda an san mace tana iya lankwasa namiji sama da yadda injiniya yake sarrafa ƙarfi. Wallahi la kun ga dai mun yi su ƙarfin hankali ko mun yi su dogon tunani. To ya shekarar su 7 in ta kulla ma wani makirci sai ku haɗu ku goma ba ku warware shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa bai taɓa ganin masu tawayar hankali da kuma tawayar addini masu iya gushe ma mutum mai kaihin hankali da basira, basirar nan tashi da wayon shi, manzo Allah ya ce kamar mata. To akwai wanda fitinar shi mata ce, wani kuma almal, dukiya, kuɗi, shi ba ma wani ma auren ma bai, wani ma baya ma sha'awar mata, baya ma alaka da su. Amma inda aka ce harkar kuɗi, cin hanci ko fashi da makami, satar kuɗin gwamnati, danne haƙƙin talakawa, yaudara, riba, algushu cikin saye da sayarwa, canye haƙƙin mutane, wannan yana sahun gaba. Saboda ne asalin ɗabi'ar ɗan adam, shi ɗan adam yana son dukiya. Manzo Allah ya ce komai yana tsuwa, komai yana tsuwa ɗan adam banda abu biyu: son dukiya da son rayuwa. Mutum ya shekara 100, amma ya za ka ce wallahi wani ya rasu, sai ga ya suka, ma'ana hankalin shi ya tashi. Kuma a yanzu din da yake duniya ba wani abin da yake shi da daɗi cikinta. An hana shi cin roman shi, an hana shi cin nama, har jima'in nashi ma mai saki. Ka san lokaci likitoci abin nasu yi abu, har jima'in ka sai a ma sati, a ce su ɗaya a sati ko su ɗaya a wata, shi ke. Ba wanda inda yake shi a duniya ma ba ya son me, ba ya son mutuwa. Shi yasa ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wani kuma Albani, wani ɗa ne ke halaka shi, yana son ɗan shi yadda ba ka tsammani, kuma komai zai iya yi akan ɗan. Wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'am, wani dabbobi. Ba ga sun kuna gani nan garin ba, ana magari mutum yana tasar dabbobi, ana sallar asuba yana kura suna yi da shi. Dabbobi ya zan bawon su maimakon su su zan bayan shi. An fahimci wannan? Wal harf, wani kuma harkar noma. Akan noma ba zai yi azumi ba, akan noma ba zai yi sallah ba. Ya an ji sa'a ya da azhar da la'asar, magariba da isha, in ya zo shiga kwana ba ya da lokaci. To akwai wanda ababen sha'awar yanzu, akwai wanda giya ce ke bige shi, cikin ta ne sha'awar shi take. To da haka Allah madaukakin sarki ya jarrabi mutane da ababen sha'awa da dama da suke so, yadda suke so su hore, sai Allah ya haramta waɗannan ababen. Dan damun duniyar jarraba ce. Wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. An zo duniya idan jarraba, ayyukum ahsanu amalan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hujibatil jannatu bil makari. An kewaye aljanna ne da abin da rai bai so, abin da yake da wahala, wanda baka jin daɗi ne, ranka yana ɗan kyama, to sai a ce shine zaka ka samu aljanna. Wa hujibati annaru bishawa, ita kuma wuta an kewaye ta da ababen sha'awa. Yanzu akwai wanda sata ke birge shi, Allah ya haramta. Akwai wanda zina ke birge shi, Allah ya haramta. Wani shan giya, Allah ya haramta. Wani kuma ƙarya, shi ya son ya zo ya zauna ya sharara ƙarya ya bar wuri. In bai ƙarya a yini to ba zai yi daɗi ba. Akwai wanda yi da mutane, akwai wanda annamimanci, ya ɗauki magana daga nan ya kai ta can, wani wannan ita ce ya ƙware. To kaga waɗannan ababe na saƙo da sha'awa, in ba ka kai zuciyarka nesa ba, zai yi wahala a ce ga wani abin da yake na sha'awa ne, a ce an lisa ɗaya, biyu, uku, biyar, baka shi kana son ɗaya ba a cikinsu, da wahala. Amma dole sai ka danne ranka. An fahimci wannan? Yanzu gurgun music ɗin nan, wani abokin mai yake cewa music ba a cewa baya da daɗi, sai dai a ce haramun. Music yana da wata ko Ustaz kake dan baka ankara ba ko in dai sauraren shi yayi saurare, ba kai ke saurare ba, a kusan ka yake, to za ka dan fara motsa kafarka ko ka dan fara gyaɗa kai kafin ka ankara. Saboda me? Abu ne wanda yake yana ratsa wurin suka. To amma kuma Allah ya haramta. To in ba ka tarbiyyantar da ranka ba, ba za ka iya tsallaka wannan gadar ba.
Shi yasa mutane da yawa an ka gansu a wuta, ababen sha'awa suka kai su. Sannan sai shubuha. Ba shubuha ita kuma babi ne na addini. Shi ne mutum ne zai kama maganganu, ba maki ma ayoyi zai karanta ma ko ya karanta ma hadisai, ya tallata maka cewa kamar gaskiya ce yake nuna, alhali bata ce ke kira zuwa gare ta. To kaga wannan shi kuma aikin ulama usu, malaman da ke kan bata aikin su. Shi yasa manzo Allah ya ce du'atun ala abwabi jahannam. Za a samu masu kiran mutane, masu da'awa ne, amma ga jahannama suke kira. Kuma man ajabahum, duk wanda ya karɓi wannan da'awar tasu, to za su kai shi wuta. An fahimci wannan? Da haka ya ce akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatul mudillun. Mafi jin tsoro abin da nake ji ma wannan al'umma tsoro shine jagorori ko malamai masu kiran mutane zuwa ga bata, wanda suke batar da su. Wannan shine babin fitinar shahawa da shubuhat. Duk wanda kaga ya bata a duniya ko ya halaka, to ɗaya daga cikin biyun ne, ko ababen sha'awa ko kuma ababen shubuha. Ita shubuha shi ne abu ne za a gaya ma shi in ka ji kamar gaskiya, amma kuma me, ba gaskiya ba ce, wanda yake mai ilimi ba zai gaskata ba. Sannan idan muka duba asuli shi rai a cikin Ƙur'ani, Allah ya siffanta a rayuka ne da ababe guda uku. Akwai annafsu al'ammaratu bisu, akwai annafsu allawama, akwai annafsul mutma'inna. A rayuka wannan shine kalansu, sai ka aure kanka naka cikin wanne yake. Muna da annafsul ammara bisu, rai mai umarni da mummuna. Inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Rai yana umarni da abin da yake mummuna, sai dai wanda Allah ya ba. Da haka ko wanda rayuwar shi gaba ɗaya ran shi baya mai umarni da alkhairi, sharri kawai, ko dai shirka ko bid'a ko sabon Allah ko kuma ɗabi'u da halayya wanda suke ba su da kyau, rashin kunya, hitsara, ta'addanci da abin da ya kamata. Haka waɗansu rayukansu. Akwai mataki na gaba, shine mai annafsul lawwama, shine ran da yake zargin mai shi. La uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsim bin nafsil lawwama. Annafsul lawwama shine ran da yake zargin mai shi. To zargin rai mai zargin mai shi yana zargin shi ne cikin ɗaya daga cikin ababe guda. Ko dai yana zargin ka ka aikata sabo, ka yi wani zunubi, sai ka shiran kana zargin ka, me yasa ka aikata kaza, kana nadama, baka jin daɗi, yana zargin ka. To zuciyar bata mutu ba da saura. Don kashi in kai sako kana jin damuwa, ranka bai so, kana kyama, ranka na zargin ka, to wannan alamun zuciyar bata mutu ba ke. Sannan ɓangare na biyu, zargin ka akan sakaci game da shi aikata alkhairi. Sai ga ranka yana zargin ka, me yasa yau ka bari ka bar farko ta rasa ka? Me yasa ne ka jima da kana da yawan karatun Qur'ani, amma yanzu ka rage karatun Qur'ani? Da kana yawan qiyamul layl, da kana yawan azumi mai yawa na nafila, da kana yawan sadaka, da kana yawan sauraron Qur'ani, kana zuwa makaranta, kana zuwa wajen darasi. Sai ka ji ranka yana zargin ka kan me? Ka daina waɗannan ayyukan ko kuma ka rage. To wannan da ake ce ma annafsu allawama. Sannan muna da annafsul mutma'inna, rai wanda yake natsatsi. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan ran da aljanna shine ran da ya gamsu da Allah, ya gamsu da manzon Allah, ya gamsu da Qur'ani, imani ya cika ran, zuciyar ta natsu da imani, ana kiyaye farillai, ana nisantar sabo. To irin wannan ran shine zai zamantowa dan aljanna. An fahimci wannan? To kaka nau'ukan rayuka ɗin guda nawa ne? Nau'ukan rai guda uku ne, kamar yadda Allah ya bayyana su. Sannan malamai suna ƙididdiga ababen da idan kana so kai makanka tarbiyya, ka tsalkake ranka, ka kasance kan hanya ta gari, to dole sai da wannan ababe. Na farko, kaga dole bi mujahadatin nafs, sai ka yaƙi kanka da kanka. Kahin ka yaƙi wani, kahin ka rusa shirkar wani, kahin ka rusa bid'ar wani, kahin ka yi ma wani wa'azi, gyara kuskuren ka, bari sabo, bari kaza, Kai ka fara da kanka. An fahimci wannan? Dole sai ka yaƙi ranka, shi ne maƙiyinka na farko. Kana son ka yi alkhairi sai ka ji baya so. Kana son sharri sai ka ji yana ingiza ka. An fahimta? Dole sai an samu mai mujahadatun nafs. Mujahadatun nafs ne ka yaƙi kanka da kanka. Duk wanda bai yaƙi kanshi da kanshi ba zai ci nasara. Ba abin da za ka yi za ka ci nasara. Dan wallahi ko gidan aljanna ba za ka samu ba sai ka saba ma son ranka, abin da baya son nan ka sa shi yayi. Abinda yake so ɗin nan da Allah bai so ka sa ya bari. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron haɗuwa da Allah da tsayuwa gaban shi gobe kiyama, Allah ya ce kuma ya saba ma son zuciyar shi, to wannan aljanna ce matattara shi. Sannan kuma duk wanda yake yaƙar ran shi da gaske da gaske da ikhlasi, to Allah sai ya taimaka maka akan ran nan naka. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi jihadi akan tafarkin Allah, kana son ka dora kanka ka bi gaskiya ka bar sabo, to Allah ya ce in dai da gaske kake, to Allah ya ce za mu shiryar da kai. Da haka zaka ji mutum ya ce ina da wata ɗabi'a wadda ta dame ni, ina so in bar ta na kasa, ba kai da gaske ba ne. Ko mutum ya ce a ina da wani zunubi, in tuba in dawo, in tuba in dawo, kullum sai na ce na bari sannan in dawo. Tahtaji ila mujahadatin nafsi akthar wa ziyada. Kana buƙatar ka ƙara yaƙar ranka ne. Tunda ayi duba, duk lokacin da shedan yake ƙawaita ma aikata wani abu, shi ne shedan nan ba zai iya caccaba kai ka wurin sabon yaji ba, sai ka motsa, to sai ka hana kanka motsa, ba shi kenan ba. Da haka dole ne idan kana da wata ɗabi'a wadda kake so ka canza, ko kana da wani sako da kake so ka tuba ka bari, ka yi ka dawo, ka yi ka dawo, wannan gabar ita ce ake so ka ƙara nacewa a kanta. Dole ka yaƙi kanka da kanka. Da yawa za ka suna kuka da wannan, ina da wata ɗabi'a ina so in bari na kasa. Mutum ya ce yana da wata ɗabi'a, yana da wani zunubi, yana da wani aiki, yana da ya kasa bari. Me sirrin? Shine baka yaƙi ranka ba ne yadda ya dace. Wannan gaba ta huɗu, ba za ka taɓa cin nasara sai ka ci nasara kan wannan. Sannan abu na biyu, sauraron wa'azi da halartar wuraren karatu. Don kun san shi wa'azi, ko da ka yi kwana ko ka kai matakin suma, kai ko ka mutu ɗin a shirka ke in ka san mushriki ka gama mutuwa ne, ba ka da rai, ko kuma ka kai matsayin kana rayuwa cikin kahirci, in dai kana halartar wuraren wa'azi ko kana sauraron malamai, kana sauraron wa'azi, to waɗannan malaman da izinin Allah za ka sun rayar da wannan zuciyar taka. Dan jama'ar musulmai kusan da wani yadda jikinka yake buƙatar ci, yake buƙatar sha, haka zuciyarka na buƙatar ci da sha. Shine sauraron Ƙur'ani, karanta Ƙur'ani, yin Ƙur'ani, sauraron wa'azi, sauraron tafsiri, sauraron jawaban malamai. Duk wanda ka ga ya ainihin ƙaurace ma malamai, bai sauraron wa'azi ko bai sauraron hudubobi, bai zuwa tafsiri, bai zuwa makaranta, to wannan yana dab da halaka. Ya hau hanyar, ba abin da ya rage sai ya mutu ya halaka ne. Da Allah ya ce fa bashir ibad, kai ma bayina albishir, su ne wa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanda suke sauraron magana sai su bi mafi kyau daga cikin magana. Ba magana da ke kyau kamar wa'azi. Ka zo ka saurari wa'azi inda aka karanta ayoyi, aka karanta hadisai, ka je ka aiki da su. An fahimci wannan? Dan haka in dai ba kana da alaka da malamai ba ta ɓangaren sauraron su, ta ɓangaren halartar darussansu, ta ɓangaren wa'azinsu, akwai kurakuran da da yawa ba za ka ji shi ba ma, ballantana ka gyara. An fahimci wannan? Wani lokaci ai so da yawa mutum yana aikata wani sabo amma bai san sabo ba ne, sai ya ji malamai sun yi wa'azi sai a ce ba kyau, ko kuwa ya gafala, bayan ya zo ya saurari wa'azin sai ya ji kawai Allah madaukakin sarki ya nuhe shi da rahama, sai ya ce ya tuba, ya ainihin gyara. To da haka dole sai mutum ya zama yana sauraron wa'azi. Idan baka sauraron wa'azi, to lalle babu ko shakku kana kan hatsari.
Kuma duk wanda ya nisanci malamai, to mafi karamcin bala'in da zai tinkara shine shedan a nan take zai gaugawar wasa da kai. A nan take zai gaugawar wasa da kai. Sannan abu na gaba da malamai suke kawowa bayan neman ilimi da sauran malamai, ya zama kana da alaƙa mai kyau da Qur'ani. Don wallahi ba abin da ke rayar da zuciya kamar Qur'ani. Ku lura da wani abu. Duk yinin da ka karanta Qur'ani, zaka ji yadda kake jin zuciyarka baya zamantowa ɗaya da yinin da ka karanta Qur'ani. Ban san ni kaɗai ke jin wannan ba. Haka ne? Duk da ka karanta Qur'ani, daga lokacin da kake karantawa har ka gama, har gaba ɗayan yinin, zaka ji kana jin wani nau'in natsuwa da farin ciki, ko da baka da kudura. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Zuciyarka tana natsuwa ne da ambaton Allah, babu ambaton Allah da yake Qur'ani. To sai zaman to kai baka iya karantawa ba, kuma baka karantawa, baka je ka koya ba, kuma baka sauraren kira'a. Qur'ani yana buƙatar ababe kamar haka wurinka. Yana buƙatar ka yi imani da shi, ka iya karanta shi, ha? Sannan ka san ma'anar shi, ka yi aiki da shi, kuma ka rinka sauraren shi. Waɗannan ababe guda biyar kana buƙatar su game da Qur'ani. To duk lokacin da kake karanta Qur'ani, kana ƙoƙarin sanin ma'anar shi da aiki da shi, to kullum za ka ga kana tarbiyyantar da ranka. Kuma Qur'ani yana da ba a gajiya da shi. Yanzu ba ku taɓa jin da mamu suka yi suka ce liman kullum so 17 sai an yi Fatiha, da Allah ya canza mu. Ba taɓa wannan ba har yanzu. Amma duk waƙar da ta shigo sabuwa matsiyaciya ba ta shekara ɗaya. Ba ita ba labarin mai ita. Yanzu daga 2000 zuwa yanzu 2021, mawaƙi nawa suka yi tashe suka faɗi? Allah kaɗai sa adadinsu. Amma Ƙur'ani ba zai taɓa faɗo. Kuma wallahi ba abin da ke baka natsuwa kamar Ƙur'ani. Shi yasa da Ƙur'ani da music ba su haɗuwa a zuciya ɗaya. In ka ji kana son Ƙur'ani, to zuciyarka ba ta karɓar music. In ka ji kana karɓar music, to Ƙur'ani bai ratsa zuciyarka. Da haka sai ka ga ga mutum nan ya zan wani, ya zan wani iri. Abu na huɗu, na huɗu ko? Kana buƙatar haƙuri, daurewa. Abu ne kana son shi a ranka Allah ya haramta, dole sai ka yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu. Allah ya ce ka bauta ma Allah kuma wastabir li ibadati, sai ka yi haƙuri da ibadar Allah. Da haka sai ka dage, kana jin kwana a ce as-salatu khairun minan nawm, dole ka tashi. Kana jin sanyi a ce dole sai ka yi haƙuri. An fahimci wannan? Wani lokaci ta kama ma shugaban musulmi ya ce a hito jihadi, kana son ranka dole ka shi. A zo a ce ana son taimako, za a gina masallaci, taimakon marayu, kana son dukiyarka sai ka ce ka ba da. Wani abun kana sha'awar shi yana birge ka, Allah baya so, sai ka yi haƙuri. Kuma duk mai haƙuri to zai ci nasara a rayuwar shi. Akwai ayoyi da yawa da suka yi bayanin falalar haƙuri, amma lokaci ya ba sai mun kawo su. Sannan abuta da mutanen kirki, wanda wannan bayani ya gabata a baya. Duk lokacin da kake abuta da mutanen kirki, wannan yana taimaka ma wajen ka samu rayuwa mai kyau, tarbiyya mai kyau, cin nasara kan al'amuranka. Sannan abu na gaba, yawan tunanin mutuwa. Kullum ka sa a ranka cewa yau ko gobe, yanzu ko ya anjima. Yanzu za ka haɗu da mutum bayan minti 10 a ce ma wane ya mutu. Ku kwana da wani bai tashi ba. Yau ka kai wani, gobe ka kai ɗanka, wataran matarka, wataran ƙananka, abokinka, babanka, kai ma ka san watar wallahi kai za ka yi. An fahimta? To kaga dole sai ya zama to manzo Allah ya ce fa akthiru min dhikri hadhihi lazzat. Ku tuna mutuwa mai yanke daɗi. Duk daɗin da kake ciki, shugabanci, sarauta, ilimi, kaza, wataran kwatsam sai ka ji malakul maut ya zo. Sannan yau yi maka hisabi. Ka rinka auna kanka, kai da kanka zauna ka yi hisabi. Yanzu cikin mu duk wanda yake da wani sabo ko zunubi ya sani. Balil insanu ala nafsihi basira. Yau daga ranar nan da ta kullo har ta faɗi har yanzu, kai da kanka na yi kanka hisabin da ayyukanka na ƙwarai da lalawan ne yawa, sai kai kanka hisabi. Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi maganku hisabi ka hisabin ranar tashin kiyama. Abu na ƙarshe, yawan tuba. Yawan tuba, ka zama to mai yawan tuba, ka koma zuwa ga Allah. Na tsallake wani, shi ne addu'a.
Dole sai zama to kana roƙon Allah. Ku je annabi yana addu'a yana ce Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allah ka baiwa zukatan mu jin tsoronka, kuma Allah ka tsalkake zukatanmu, kai ne mafi alkhairin wanda zai tsalkake zukata. Wani lokaci zaka samu murihi da wannan, wani lokaci zaka samu ta ɓangaren alheri ne, ga wani aiki mutum yana son shi amma ya kasa da goma a shi. Yanzu akwai wanda yana son ƙiyamun laili, amma in yayi yau gobe sai ya kasa tashi. Yana son azumin Litinin da Alhamis amma ya kasa dagi. Wani yana son neman ilimi kamar me, amma kullum cikin kasala, yau ya dan fara ya bari, gobe dan fara, wata ɗaya wata biyu ya bari. Akwai wanda yana son ya hardace Qur'ani, sai ya fara ya bari, sai ya fara ya bari. Akwai wanda yana son ya zamanto mai kula da masallatai, akwai wanda yana son yawan sadaka. Akwai za ka samu dai mutum a cikin rayuwar shi yana da wani abin da yake so ya yi kuma amma yana kasa. To malamai suka ce wannan matakan da zaka bi na farko shine al-isti'anatu billah, neman taimakon Allah. Don duk abin da Allah bai taimaka ma ba a kai, ba za ka samu nasara a kai ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, bayan neman taimakon Allah, ƙoƙari tukuru, kada kai ka sa a gwiwa. Shi yasa hadisin annabi da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, annabi yake cewa al-mu'minul qawi, mumini mai ƙarfi, khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Ya yi zamantowa abin so da ƙauna a wajen Allah sama da mumini mai rauni. Mumini mai ƙarfin imani, mai kuzari, mai kazar-kazar, mai ƙarfin niyya, mai babbar himma. Allah ya yi son irin wannan mumini sama da mumini mai kasala. Kana da imani amma mai rauni, ko kana da imani amma baka da kazar-kazar, baka da ƙarfin niyya, baka da dagewa a cikin lamuranka, kana zahin dekuraje, kana zahin kacewa da sayewa. To irin wannan muminin darajar shi ba mai girma bace, amma wa fi kullin khair, kowanne daga cikin su da mai raunin da mai ƙarfin dukkan su akwai alkhairi tare da su. Sai annabi ce ihris ala ma yanfa'uka, kullum kai ƙoƙarin abin da zai ungwani ka. Kada a same ka kana abin da baya da ungwani a duniyar ka ko lahirarka. Ku ji, duk mutunan da aka isko kana abin da bai ungwanin ka a duniya, bai ungwanin ka a lahira, to ka kamantar da kanka da mahaukaci. Dan mahaukaci shine bai sa abin da yake. Bai kamata a same ka a matsayinka na musulmi mai hankali kana wani abin da bai da unhwani na duniya ko bai da unhwani na lahira. To bari mu ba da misali. Yanzu wanda zai zo na ya kalli fim ɗin Hausa awa ɗaya, kai ɗan kallo ga yamin me unhwanin ka ciki? A duniyance aljihunka zai cika ne? Ha? A lahirance za a saka ma lada? Sai dai a yi zancen me? To kaga shi bai dace a sami kara wannan. To ballantana wanda zai tsaya ɗauki fim mai dogon zango, ai seri, ha? Sai an ce wai an zo kashi na 100 da kaza. To wani ko talla ba taɓa wuce shi ba. An fahimci wannan? To kaga wannan bala'i sharri ne wallahi al'azim. Yana ɗaya da cewa wanda ke rusa rayuwarka ba sani ba. In ka kilga awa ɗaya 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 da kake batawa akan tele ko akan shan shayi na zaman banza, ba fa'ida, ba karatu, ba komai, ko zaman kashe wando, ko zaman fada, ko hira da 'yan mata, ko WhatsApp ɗin da bai da ma'ana, ha? In ka kilga waɗannan awanni, in ba ka ne ka kasa rayuwar kashi uku, sai ka kashi biyu ɗin ya tsaya a banza ne. Yanzu ku lisa fa, ku lisa ibadar da muke galibinmu, mafi girma abin da galibinmu ake yi, ko mafi yawa zan ci abin da ake yi ta ce sallah. To ba da tun arwalla har sallar minti 15, 15 gida biyar nawa za su yi? Ha? 75. Ha? Minti 75 ko? Awa 1 da minti 15. To awa 24 gare ka, sauran mi kai da su? Ɗauki tsakanin cin abinci, wanka, sauraron labaru, kallon tv, shan shayi, a kwana. A wannan sun ta yi barkatai. Sai ka rayu shekara 60, idan aka nisa ma ashe wanda ka bauta ma Allah cikin 60 bai wuce shekara 10. Haka ne ko haka? To abin da mutanenmu ba su fahimta ke. Muna barin lokaci cikin abin da bai da fa'ida. Shi yasa annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka. Kai abin da zai umwane ka.
Yanzu ka ɗauka ko da babin 'yan lakon da babin HJ ɗin nan da su ne ake sa ran gobe za su riƙe ƙasar. Ha? Ka dubi rayuwarsu. Wani abin da ya kai shi jami'ar ba shi yake yi ba. Yau su kai da kake ɗan jami'a, kana karatu na gabanka, bincike na gabanka, harkar addini na gabanka, a same kayi awa 3 kana Facebook ɗin banza, gardama cikin abin da ba ta da ma'ana. Ko mutum ya zuba crédit illimité, ya yi awa 5 yana hira da 'yar mutane. Wannan bai sai na zai ba ka da lokacin kallon fina-finai. Yanzu daidai da turanci lahiyayye mai ƙarfi, sai gamu da mutum da ba bai minti 5 yana Faransi. Waɗannan awannin da kake lalatawa da étudiant na gaske da élève na ƙwarai, roman document kake isko suna ta karanta. Amma yanzu aka samu wanda yana da bac amma bai da livre guda a matsayin document ɗin da yake, bai da ɗa guda. Ba yana zancen addini, duniyar da suke wahala kan da nake magana. Shi kan Qur'ani kan bari zancen shi, sai in yana dab da jarabawa sai ya ce malamai sun ce kana da alaka da Allah lokacin yake karɓa. Yanzu sai a fara sallah, halartar karatu, yawan har tafsiri sai ya shi. Ihris ala ma yanfa'uka. Yanzu ku duba al'ummar musulmai, yana daga cikin al'ummin da karatu yayi karanci cikin mu. Idan na ce karatu, yana nufin da ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa. Wahayi na farko da ya sauko mana al'umma shine ikra, ikra, ikaratu. Da haka mu ne kamata ce mu yi kowa karatu, amma mu ne baya. Hatta ɗaliban ilimi, hatta ɗaliban ilimi. Yau akwai ɗalibin da mamaki tun da rana ta bullo har yanzu bai karanta shahi 5 ba. Ha? Ka san ko duk ɗalibin da bai iya karanta shahi 20 kullum, shahi 20 kullum, to gaskiya, gaskiya ina baka shawara ka nemi shago mai kyau da ke duniya. Saboda matsalar za ka faruwa da ita shi ne malantar da kake so ka samu ba za ka sami ta ba. Al-Ghudayyan cewa ya duk ɗalibin da bai karatun awa 16 zuwa 18 ba ɗalibin ilimi ba ne. Yanzu shahi 20 a cikin minti nawa za ka karance su? ‘Yan tsaka-tsakiya, ba irin su Abu Dawud ba, masha Allah, masu gaugawa. Shahi 20 cikin minti nawa? Minti 20 sun yi yawa. Ko duk shahi minti 1 minti 20 ne. To kaddara minti 30. Kai yanzu a matsayin kan ɗalibi ba ka da minti 30. Ha? Wanda za ka badawa na karatu. To me ya ɗalibtaka a wajen kake nan? Shi ne ɗaukar littafai ko saka hula da farar jallabiya? Shi ne ustazanci a wajenka? Ba za ka ci nasara. Wanda ya kamata ne a ce aƙalla aƙalla duk yini a cikin awa 24, in ka yi kasala ka karanta shahi 100. Aƙalla shahi 100. Wanda wannan shahi 100 ɗin, in kai 100 gida 30, nawa kenan? Ha? Mushammat. 100 gida 30. 3000. Kenan kaga duk wata za ka karanta shahi 3000. In kai shekara 5 kana wannan, wallahi ba ɗan bid'a ko mushriki ya san kai karatu. Ma matsalan ba a karatu. Allah ta'ala musta'an. Lokaci na ƙure. Manzo Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kullum kai ƙoƙarin abin da zai umfane ka. Sai ya ce wala ta'jiz, kada ka kasa. Kada ka kasa. Kada ka nuna kasa. Duk abin da ka ce ba za ka iya, to ba za ka iya ba. Ya zama to niyyar ka mai kwari ce, kana da dagewa a aikin hannu ne, ko a sana'a ce, ko a kasuwanci ne, ko a neman ilimin boko ne, ko a neman ilimin addini ne, ko a rayuwa ta komai. Duk abin da za ka yi shi da gaske. Duk abin da ka san ba za ka yi da gaske ba, kada ma ka fara shi. Amma in ka fara, ya zamanto da gaske kake. Ka'ida ce suka ce man jadda wajada, wanda duk ya ƙoƙari zai samu. Babu wanda za ka ga duk wani tauraro da ka sani a duniya, a cikin komi ne har fasikanci, ba wanda zai zan tauraro bai yi sadaukarwa. Ba wanda za a ga cikin dan kareriyar motar miliyan 50 ya ce ma Allah yana kwana aka yi mai hadarin kuɗi. In ka ji labarin gwagwarmai da kahin ya kai wannan matakin, ba karamar wahala ba ce. Idan ka ga mutum ya zan babban malami, ya zan profesa, ya zan doktor, ya zan ustazul kursi, ya zan hamshakin mai fatawa, ba ɗaya rana ba ne ya hau kujerar. Ya ciyo wata tahiya ce, sadaukarwa mai yawa kafin ya kai wannan mataki. Haka idan kaga mutum ya yi aikin hannu, haka idan kaga mutum Ya ƙware sana'o'i da sauransu. Gwagwarmaya ake buƙata da sadaukarwa. Amma yau da yawa daga cikinmu, babban illar matasanmu, sun yi kowa son kuɗi kuma sun yi kowa rowar sadaukarwa. Duk wannan matashin da za ka hira da shi, in ya gaya maka program ɗin shi na rayuwa, sai ka ci gidan miliyan 50, mota miliyan 20, abu kaza, mata iri kaza, mata iri kaza, yana da tsarin ajanda ta miliyan 100 ko 200 ko 300. Amma a yanzu baya da sana'a. Kuma duk wata sana'a da zaka ce mai ya je ya samu 300 jikka jikka duk ya rena ta. Ya rena ta. Sai yana ganin a wai shi dan lakwal a gan shi yana tallaka, a shi dan lakwal a gan shi yana aikin hannu, sai ya kaskanci ne gare shi. Sai ya zo ya zauna bakin gida bai komai sai shan shayi, sai dai in ka biyo ya ce garan fara da Allah buga 40 nan wasu shayi. Ka kaskanta. Dole ana buƙatar, kamar yadda annabi yake cewa wala ta'jaz, kada ka kasa, kana buƙatar sadaukarwa. Bayan haka malamai suka ce kana buƙatar haƙuri kamar yadda muka yi a baya, sannan kana buƙatar addu'a, dan Allah bai sa ka dace ba za ka dace ba. Abu na ƙarshe, duk lokacin da wani abu ya gagare ka, to kada ka fara da babba. Kada ka fara da babba. Malamai suna cewa galibi hukuncin da duk ka gina kan Hamas to rushewa yake. Me Hamas? Lokacin da aka yi bayani, misali wani malami ya zo ya bayani kan ilimin hadisi, ya wasa shi, ya wasa shi, sai ka ji kana son ilimin hadisi. To za ka ji ka ɗauki wata mai babbar niyya. To wannan babban niyya galibi abin da za ka gina akan ta rushewa yake. Ko kuwa wani ne ka gani ma'ilmanci a boko, ya zan professor, ya yi bincike mai kwaɗi, ya samu daraja da kima, ya baka shawarwari, sai ka ji ka samu courage. Ko an yi bayani kan har da Qur'ani, ko an yi bayani kan mahimmancin sana'a, mahimmancin kasuwanci, sai ka ji ka ɗauki babbar niyya. Babban niyyar nan in ka je ka gina babban program akan ta, to rushewa yake a so. Saboda me? A lokacin wannan kishin da ya motso ma ba ku shine yanayinka na asali ba. Kun fahimci wannan? Ma'ana zuciyarka zaburar da ita ne akai. To in za ka ɗaukar hukunci sai ka ɗauki ƙarami. Misali, mutum ne yana so kullum ya rinka karanta Ƙur'ani, kullum. To sai malamai su ce ma, tun da yanzu ka ji an kwaɗaitar da kai game da karatun Ƙur'ani, sai ka ji ka yi kishi, sai ka ce insha Allah kullum zan yi izo ɗaya. To ba za ka iya ba. Tun da kai dama asali ko shahi ne ba kai, sai ka fara da izo ɗaya, to ba za ka iya. To ɗauki abin da koyar suka ji za su yi dariya. Sai ka ce to shi kenan yau malam ya yi caji kan karatun Ƙur'ani, alhamdulillah, kullum zan karanta aya ɗaya. Kaga kamar abun dariya ne. To in ka zo yau sai ka karanta aya ɗaya. Lokacin da ka karanta ayan nan ɗaya, ba mamaki ka ji kana da mai kuzari, sai ka ƙara. Amma dai ka'idar ka aya ɗaya ce. Gobe alƙawarin da ke tsakaninka da Allah aya ɗaya ce. To aya ɗaya ɗaya ɗin nan da kake rena, za ka ji jikinka ya saba. Sai a waye gari kana kai aya biyu, kana saba aya uku, in ka ƙara saba ka ƙara huɗu, ka ƙara saba biyar, ka ƙara saba shida, sai a waye gari kana shahi ɗaya. Har ya kai da za ka yi shahi biyu, shahi uku, shahi ɗaya, za ka yi izo biyu, za ta iya kai da za ka yi izo 15 kullum. Za ka iya kai matakin da za ka izo 20 a kullum. An fahimci wannan? Kenan in za ka fara, ka fara da mataki na ƙasa. To kana kai ƙasan nan kana tashi, kana ƙasa kana tashi. Amma in ka kamo sama, ha? To sai ka ci gaba ɗaya kawo su. Tun da yanzu ka ɗauki izo ɗaya a kullum, yau ka samu kai daman tirsa su kanka ne za ka yi. Da kyar, da kyar, da kyar. Gobe sai a ji ka rage shahi guda. Sai ka ci habban da gobe zan ƙara. Zan haɗa da na jiya da na yau sai in biya. To bashin jiya ya isko na yau. Ko mai shago, ha? Ko mai shago yau an bi ka bashi, na gobe ya isko, na banda gobe ya ƙara shiga. To za a waye gari shagon nan zai rushe. Amma in ka ɗauka kaɗan sannu, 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 sannu kana ƙara tashi. Ba ka zuwa makaranta sai aka yi caji, aka ce ka ji tsoron Allah ka koma makaranta, sai ka ce zan je so ɗaya a sati. A makaranta so biyar ne, ka ce a malami so ɗaya nake iya. In ka riƙe so ɗaya ɗin nan a sati ya zama jiki, to kana iya sai ka ƙara.
Amma gaba ɗaya suka ce to tun da an yi a sati ana darasi so biyar, kullum zan zo da darasin manya da na yara da na wa'azi da khasu da am, duk zan zo. To ka kwashi abin da yake gaban kake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna wannan tarbiyya da yake cewa ne ku ɗauka ma kanku cikin ayyuka abin da kuke iyawa. Yace dan Allah baya kusawa, sai dai ku kusa kuke shi ku bari. An fahimci wannan? Da haka in za ka yi aiki, a habbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Abinda Allah ya so saboda dukkan wani aiki shine ko da ɗan kaɗan ne wanda ya dawo. Shi yasa annabi ya shigo masallaci sai ga ɗaura igiya. Yace mi jejo? Aka ce Zainab qiyamul layl take, in ta yi ta gaji sai ta riƙe igiya tana qiyamul. Sai Allah ya ce hulluha ubanye da. Yace ku yi qiyamul layl gwagwar da kuke iya. Yanzu misali sallar dare kake so kai, ka kasa ko? Sai ka ɗaukan makanka raka'a biyu bayan sallar isha. Karka ce wai zan tashi daga baya. Ka ga sallar isha'i, ka yi sunnatul isha, ka zo gida, sai ka yi raka'a biyu, qiyamul layl kake. Ka jima kana raka'a nan biyu, ka jima kana yi. Yanzu daren sai ka canza, sai ka ce to yanzu maimakon bayan isha'i in na zo shiga kwana zan rinka raka'a biyu. Kana yin wannan ka saba, ka saba. Yanzu sai ka ce to zan rinka tashi ƙarfe 4 dare in yi raka'a biyu ko in yi raka'a guda rak witiri mu koma kwanta. To in ka saba ɗin nan, za a waye gari sai ka ci ka iya wuce raka'a ɗaya, ka fara witiri raka'a uku, ka fara raka'a biyar, ka fara raka'a bakwai, ka fara qiyamul layl raka'a 11, raka'a 13. Amma in ka ce a tun da an yi bayanin falal qiyamul layl kai tsaye kullun zan rinka raka'a 40, to ba za ka yi labari. Haka azumin jeudi landi, ka fara ka ce misali zan rinka yin ran jeudi ko zan rinka yin ran landi ko in yi wannan sati, sati mai zuwa in bari. Haka za ka yi ta yi sannu sannu har a wayi gari ka saba. Bayan nan da yawa suke, lokaci ya tafi kuma na ja muku lokaci kusan awa 1 da minti 37. Ina neman uzurin ku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.